Najeriya dai ta sanya hannu a yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa na dama na kawo ƙarshen cin zarafin mata ta hanyar lalata da kuma a cikin gida. Sai dai duk da haka matsalar na ci gaba. A yanzu wasu a ƙasar na kiran a kafa sabbin dokoki na hukunta masu aikata laifin. Timothy Obiezu na ɗauke da wannan rahoton daga Jos.
A wannan wuri da ke jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya, akwai mata masu neman mafaka daga cin zarafi na fyaɗe. Mahaifin Stella Kenneth ne ya fara mata fyaɗe a shekarar 2017, tana da shekara 10 kacal.
My father started touching my body.
Mahaifina ya fara taɓa jikina. Wata rana ya kira ni gefe ya ce, "Ina ƙoƙarin koya miki yadda rayuwa take ne don kada wani saurayi ya zo ya yaudare ki da ina son ki." Na ji tsoron cewa in na faɗa mahaifina zai buge ni ya kuma daina biya mun kuɗin makaranta. Cin zarafin ya ci gaba har zuwa shekarar da ta gabata, lokacin da Stella ta sanar da wasu abin da ke faruwa kuma suka kai rahoto ga hukuma, sannan aka kama mahaifinta. Ta ce abin da ya faru ya shafi yadda take kallon mutuncinta.
When I came, I was not friendly.
Lokacin da na zo nan da farko, na kasance bana cikin natsuwa, wato a yamutse, ina nufin bana son yin hulɗa da kowa, ga kuma koyaushe ina jin kamar ni lalatacciyar yarinya ce. Ƙungiyar sa kai ta Christian Women for Excellence and Empowerment ta al'ummar Najeriya da aka kaddamar a cikin 2010 ta ce gidan yana taimakawa yawancin waɗanda suka tsira daga cin zarafi kamar Stella ne don su samu jure raunin. Cin zarafin mata da 'yan mata na karuwa fiye da shekaru 20 bayan Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar Maputo, yarjejeniyar ta Afirka kan 'yancin mata. A kwanakin bayan nan, jakadan Faransa a Najeriya, Emmanuel Blatman, ya ce kalubalen tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar ne ke haifar da karuwar matsalar cin zarafin mata. Kacalon Musa, 'yar shekara 18, ta ce kawunta ya yi mata fyaɗe shekaru 8 da suka wuce. Ta ce har yanzu tana tsoron faɗan lamarin ga danginta.
I lied and
Na yi ƙarya, na gaya musu cewa wani ne yake son sace ni, amma kuma bayan haka na yi nadama, na ji tsoron in kai ƙara.
After then I regret it. I was afraid to report the case.
A watan Disamba, 'yan majalisar dokokin Najeriya suka yi kira da a sake nazari kan dokokin domin baiwa jami'an tsaro damar ɗaukar kwakwaran matakai. Janet Bitrus, mai kula da wannan gidan a Jos, jihar Filato, tana son a sake nazarin akan dokokin yanzu.
For me, I think either life imprisonment or
A gare ni, ina ganin ko dai ɗaurin rai da rai ko kuma hukuncin kisa ne kaɗai zai iya hana wasu yin haka. Girman wannan laifin yana tsayawa mutane a rai har abada. An dasa shi ne cikin zuciya da rayuwar waɗanda abin ya shafa.
In the heart and in the life of the victim.
Janet ta ce dokoki masu tsauri da tsauraran matakai ne kadai za su iya hana wannan laifi kuma su taimaka wa mata a nan su sami kwanciyar hankali.